Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Inda gwamman sojoji da farar hula ne suka mutu a wasu tagwayen hare-hare da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Shatuman na garin Tere da ke jihar Tilaberi. An dai kai harin na farko ne kai tsaye ga farar hula, yayin da na biyan kuma maharan suka kai shi kasuwar ƙauyen na Shatamun. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Harin da ya sandiyar mutuwar gwamman sojoji da farar hula ya faru ne a lokacin da mutane ke tsaka da cin kasuwa. Jami'an tsaro kuma a nasu ɓangare suna sintiri cikin kasuwar. Nan ne 'yan bindigar suka samu damar yi masu zobanya tare da buɗe masu wuta. Wata majiya ta kusa da inda lamarin ya faru ta bayyana cewa jami'an tsaron ba su samu damar gwabzawa da maharan yadda suke so ba. Kasancewar 'yan bindigar sun sade da farar hula, duk wani yunkuri na dakarun zai sa asarar aikin farar hula da yawa. Sai dai kuma wata majiya da ba ta gwamnatin ba na cewa dakarun ƙasar 91 ne suka kwanta dama yayin wannan hari, da haka kuma farar hula 47 sun rasa rayukansu. Kawo yanzu dai ba wata sanarwar da ta fito daga hukumomin soja ko ma gwamnati kan wannan mummunan hari. Sai dai wannan majiyar ta kara da cewa an gudanar da wani taro na gaggawa tsakanin shiga-shigan sojin ƙasar da hafsa hafsoshin ƙasar Janar Salau Barmo. Sai dai har zuwa lokacin hada wannan rahoton kuma ba wani labarin da ya fito daga wannan zama. Ko a ranar Litinin 9 ga wannan wata na Disamba da muke ciki, wani mummunan harin da wasu gungun 'yan bindiga suka kai a yankin Anzuru da ke jihar Daita Tilaberi ya sandiyar rasa rayukan farar hula tara, ɗaya ya jikita, ɗaya kuma ya ɓata. Sai dai wasu 'yan asalin yankin na da yakinin cewa ramuwar gayya ce tsakanin al'ummomi ke haifar da hakan, kamar yadda Abubakar Jelo na Tilaberi yake cewa.
Abun kamar ramuwan gayya ne, ka yi mini in yi maka, ka yi mini in yi maka, to al'umma ya zama haka nan ana samun matsala. Da zai kamata ya raba su iko ne, in iko yana tare da talakawa kullum da an yi wani tashi hankali, da an yi an taba wani, a gudu a ta'adiba me aka yi, a yi bincike a san gaskiya, kuma a haɗa ma al'umma duka, kun ga abun da aka yi nan, ga abun da aka yi, ka a ɓoye in kun ɓoye wani ba ku yi ɓoye wani. Kenan duk abun da aka yi da an taba mutum ko bugu aka yi ko haɗa aka yi, ku ta iko ku tai ku diba, ku zo ku haɗa ma duniya ku shi abun da aka yi.
Bubakar Jallo ya kara da cewa rashin sanar da al'umma abin da ke faruwa ne ke haifar da shaci faɗa a shafukan sada zumunta.
Yau da zo su na akwai wani yana ya tashi yayi wani magana wanda ba gaskiya ba, sai ya tada ma al'umma talaka hankali. Amma in iko ku da kanku kuna zuwa da an yi wani abu, ku zo ku yi bincike, abin da bincike ya ba da gaskiya fi sibila ku gude shi, duk duniya ya sani shi. Kuma ya kamata iko su ma a san wa ake kai kar da kuma nama. In akwai préfet mai kyau, in akwai gouverneur mai kyau, kowa yana kula da jihar shi, to kuna ga abu al'umma dole ne mutane su ma kan su zai waye kuma za su komo bisa gaskiya.
Sama da sati guda kenan da rahotanni suka ambato cewa rundunar sojan ƙasar ta kaddamar da hare-hare kan 'yan bindiga, inda suke biyar su har maɓoya, suna masu lugudan wuta ta ƙasa da ta sama, mai lamarin da suka ce ya ba dakarun ƙasar damar kakkaɓe ɗaruruwan 'yan bindiga.
A gaida Cima'ila Isufu. To, gwamnatin mulkin sojin Sudan ta